Faqad sarraka akul lahu min qabl. Dan uwansa ma Yusuf wanda ya batan nan yana ƙarami ya taba sata. Hai, kaji fa sarki na zaune aka ce ya taba sata.
Shi ma ɗan uwansa ya taɓa daji ya hallaka nan ya taɓa irin wannan. Kaji malam, an nemi kaya an rasa, an same shi a gurinsa. Allah ya ce fa asarraha Yusuf, fa asar ko Annabi Yusuf sai ya ɓoye wannan magana fi nafsihi, a zuciyarsa, a zuci, walam yubdi halahum, bai bayyana ta gare su ba. Sai ya shiru a zuciyarsa yana ya ce musu:
Qala antum sharrun makana.
Qala fi nafsihi, ya ce antum sharrun makana. Wannan kuma maganar ku ce kawai cewa dan Yusuf ya sata ko dan uwansa yayi, ai ba yin yayi ba hima wannan ko to Yusuf ma bai ba kenan. Shine nan malamai suka ce wannan cewa in ya sarik, in har ya sata, faqad saraka akul lahu min qabl, dan uwansa ya taba sata. To Yusufan ya taba yi ne ko kuwa sun faɗa ne dan su kare shi, ko kuwa sun faɗa ne dan dai su ƙara dai akan nada? Aka ce a'a. Dukkan wannan an ce Annabi Yaquba ɗa ne gurin Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗa ne gurin Annabi Ibrahima. Kaji manya mala. Yasa aka ce Annabi Yusuf karimi ibn karimi ibn karimi ibn karimi. Manya, Allah ba mu albarkacin su. To shi Annabi Ishaqan nan yana da ƴaƴa da yawa, Annabi Yaquba ɗaya ne daga cikin ƴaƴansa. To yana da babbar ƴarsa mace wacce take sama da Annabi Yaqub. To yana da wani silke da yake zuwa yaƙi da shi, irin ɗamaran nan, ko za a je farauta ko za a je daji, ana ɗaurawa ta tarihi. To al'adarsu cewa in ka kawo duk wani abu naka mai muhimmanci, kakan bai babban ɗanka ajiya, sai bai ita wannan babbar ƴar tasa ajiya. Tana can gidan aure kuma Annabi Yaquba gashi ya fara tara ƴaƴa har da Yusufa ɗansa, sai ta ɗauki Yusufa kamar irin riƙo ɗan kaɗan wani zamani. To ana nan ana nan yana gurin ta, sai Annabi Yaquba ya damu a dawo masa da Yusuf. Sai ta ga to ita ba ta so a raba ta da Yusuf. Sai ta ce to barko ba zan kawo shi. Ta tattar kayansa kaf, sai ta ɗau wannan silke, sai ta ɗamara, sai ta sa cikin kayan Yusufa, sai ta ɗaure. Tana kawo Annabi Yusufa gidansu, sai ta juya. Da ta je can gida sai ta kama cikiya, ta nemi ɗamara ta rasa, kuma ta san cewa ita ta sa a kayan Yusufa. Ta ce to na san Yusuf yana son abin nan, ko shi ne ya ɗauka ne abu sawu. Ana zuwa sai aka samu ga abin a kayansa. To al'ada ko in ka ɗauki kayan mutum a zamaninsa a shari'arsu aka samu a gurinka, to dole sai ka koma ka shekara guda a hannun wancan ka masa abin nan. Ita burinta tunda ta haka kaga dole za a mai da shi hannunsa ya kuma girma, ya kuma zama kenan, saboda ƙaunarsa da take baiwar Allah. To ki ne wasu malamai suka ce wannan ne shi yasa suka ce in ya sarik faqad sarraka akul lahu min qabl. Allah ya ce fa Yusuf sai ya ɓoye wannan bai bayyana ba.
Wallahu a'lamu bima tasifun.
Ce Allah shine masani da abin da kuke siffata Yusuf kuke ambatawa cewa yayi wannan.
Qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh hadna makana inna narika minal muhsinin.
Sai suka dawo kuma, Allahu akbar, mu riƙa kallon su fa. Fada ta yi shiru, an taru, ga dabbobi ga awu, duk an tsaye da komai. Sarki na zaune, shi ya san me ake ciki. Sai suka zo suna ban baki kuma, kalu suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan sarki mai girman daraja, abin da muke so mu roƙe ka, ka tuna fa wannan da ka riƙe mana, inna lahu aban shaykan kabira yuhibbuhu akasar minna. Shi wannan da ka riƙe yana da wani baba shaikan, babban mutum mai daraja, kabiran mai yawan shekaru, babanmu yana son sa fiye da mu. Saboda haka ka daure ka ɗauki ɗaya daga cikin mu kwatankwacin sa ka sake shi mu juya da shi. Fa kus ahadana makanahu. Ka daure ka ɗauki badali ka canja mana shi. Inna naraka minal muhsinina fi zalik, muna ganin ka cikin masu kyautatawa. Ka ji famala. To da yaji sun faɗi wannan sai ya ce:
Qala ma'azallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda inna idhal lazalimun.
Ya ce a a a a na uzu billahi, muna neman tsari daga Allah min anna kuza illa man wajadna mata'ana inda. Mu riki wani, ai ba wanda za mu kama sai wanda muka samu kayan mu a gurinsa. Bai ce wanda ya mana sata ba, tunda ya san ba satar aka yi ba. Idan ya kare kansa daga maganar da ba a yi ba. Kaga wannan yana nuna mana mu riƙa kiyaye harshen mu fa. Faɗi wannan, faɗi wannan, kaza kaza, ba aikin ka ba ne wannan, kai ta kanka kawai.
Yace illa man wajadna mata'ana inda, sai wanda muka samu kayan mu a gurin sa shi za mu riƙa. In ko muka yi haka muka ce za mu canja, inna izal lazalimuna. Kaji fa, in akazana gairahu, in muka riki wani ba shi ba, to ai mun yi ba daidai ba.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا.
Yayin da suka ebe tsammani cewa lalle fa wannan sarki ba zai ba su wannan dan uwa nasu ba, kalasu najiya, kalasu suka koma gefe kenan. Najiyan za su yi munajati, za a gana manya kenan. Aka je a kalle su, ga su can a gefe suna mitin. Da aka tattaru aka nutsu a gurin mitin, sai babban su yi magana.
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
Haji mala, kala kabiruhum, babban su sai yi magana. Eh, an ce shine Rabilu ko Yahuza a ra'ayi ko kaji fa mala. Yace alam ta'lamu anna abakum, ya ce ƴan uwana ku fitina cewa lalle babanku kada kaza alaikum musikan ahadan minallahi fi akikum, kun ruko alkawari tsakaninku da baba, kun rantse da Allah gangane da dan uwanku za ku mai da shi, kuma yanzu mu koma babu shi zai yi kuwa? Wa min qabl, kuma ku tuna fa bayan wannan ma faradtum fi Yusufa, mun yi sakaci dangane da Yusufa fa. Haka muka ce baba e ba mu kawai zuwa kiwo, shi kenan muka samu damuwa ta samu baba dan wannan. Kuma mun rantsewa da girman Ubangiji za mu dawo da shi yau yau ɗin nan, yanzu mu koma ba shi zai yi. Shine suke tattaunawa. In ka kalle su abin ai daban tausayi ko? Sai ya ce to ni ga shawara ta.
فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Yace to daga yau falan abarhal arda, kaji fa. Yace ai ba zan yi in rabu da wannan ƙasa ta Masar ba, a fara kal'ada arda Misra, na rabu da wannan gari na Masar ba zai yiwu ba, hatta ya zana liya abiya bil'udi ilayshi, ke in babana ne mun izini in dawo ya yarda da ni, babu wata matsala, ya huce ba bai samu damuwa ba. Aw ya hukuma Allahu li, kaji fa, ko ku Allah ne ya wani hukunci yake ba dan uwana daga kuɓuta, to zan iya komawa. In haka ne ko ifaru, to huwa khairul hakimina, shine fiyayyen mai hukunci. Saboda haka amma ni ku juya ba zai yi in tafi ba, ni ina nan, amma in kun je ga abin da za ku gaya baba fa.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Yace irji'u ila abikum, ku juya ku gaya baban nan namu, ku ce wa babanku, fa qulu, ku gaya mar ya abana, ya babanmu, inna banaka saraka, baba ɗanka fa ga abin da ya faru, wa ma shahidna illa bima allimna, amma ba mu da wani yaƙini mu shaida akan abin da shi abin da muka sani cewa yayi din ba za mu tabbatar ba, dan ba mun ga sanda ya ɗauka ba ko yayi shawara da mu, bincike aka yi sai ga abu. Wa ma kunna lil gaibi, kaji fa nan ma gaba anni kenan, mu ba zama za mu kiyaye gaibi ba, abin da ba mu sani ba ba zai mu faɗe shi ba, wannan dai shi muka sani, kaji ho. Wala alimna annahu yasruq lam na'kuzahu, kaji fa, da mun san haka zai faru ba, da ba za mu tafi da shi ba. Ma'ana dai in kun je ku lalla'u baba cikin hikima, ku gaya mar gafa abin da ya faru, kuma ku ga wannan hukunci zai ɗauka. Sai suka shirya ku aka baro dan uwa, an baro mutum biyu ba ma ɗaya ba kenan, kuma da ɗaya ne ake rantsuwa ba za a bar shi ba. Sai aka kamo hanya tafiya mai nisa. Hikimar Ubangiji, sai ga su a wannan gari sun gangara sun kai, sai ga su can a Falastinu. Suka shigo gida, mai suka ce?
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Yace kuma idan kuka je ku gaya baba, in kun faɗa mar bai yadda ba, wasu alal ƙaryatar lati kunna fiha, ku ce i tambayi alƙaryar da muka kasance a cikinta, shi ya Misra, ya aiko a tambaya ahalin Misra cewa wannan abu yaya a idan jama'a ya faru. Wal irar lati, kaji, da kuma ainihin fatake a kabar nafiha wanda suka riga mu zuwa gida na Kana'a, su ma duk a tambaye su. Wa inna lasadiquna fi qawlina, wallahi mu masu gaskiya ne a maganar mu. Farja'u ilayhi wa qalu lahu zalik. Suka juyo ku suka ga baban su wannan magana daki daki. Annabi Yaquba da iji wannan sai ce kai, ai laysa al'amru kama zakirtin haqiqatan. Ishiru ce wannan maganar ba haka gaskiyar magana take ba, ba zai yi ɗana isa ta ba, ba zai kai maganar nan ba haka take ba.
Sai ya ce musu me?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Ya ce kawai wannan zuciyarku ce ta ƙawata muku wannan. Eh, kaji fa. Bal ice ba haka ba ne, sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyarku ce ta ƙawata wannan gare ku. Fa sabrun jamilun, ai fa sabari sabrun jamilun, kawai abin da zan yi haƙuri mai kyau. Allah ba mu haƙuri mai amfani mu ma. Sai ya ce haƙuri zan yi gare ku kawai. Eh, kaga maimakon izagi tsino ya ce a haƙuri zai. Yasa kullum aka ce ɗanka ne, matarka ce, kar ka tsine mar. Ko shugaba ne, ka ce za ka yi tabakar addu'a, kai ta alkhairi, in Allah ya amsa ma shine mai juya komai, sai ya canja maka wani. Ba haka ya ce ba? Mu je mala.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Kaji manya, ice ai ya kusata Ubangiji ya zo min da su gaba ɗaya, Yusufan wa akishi. Eh, saboda ya ga bakin ciki ya karu, in matsala te matsala to nasara na kusa. Fa inna ma al usrun yusra. Eh, ya san nasara ta kusa higowa kenan. Can ya tabbatar mafarkin Annabi Yusufa gaskiya ne, ya tabbatar Yusufa iya nan da rai. A wannan hali yake ciki shine bai sani ba, a wacce ƙasa yake shi bai sani ba. Saboda haka sai Allah ya ce
إنه هو العليم الحكيم.
Annabi Yaquba ya ce innahu huwal alimu bi hali, Allah shine masani da halin da nake ciki, alhakimu fi sun'ihi, kuma gwani cikin aikinsa.
وتولى عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Ana tattaunawa shi da iyalin gida, ga dattijo na zaune da iga abun mato wannan shira fi bata mar ba. Wata walla anhum, kaji fa tarika kiɗa buhun ida budan zancen da su ma he daina, ya juya i ba su baya. Wa qala, sai ya ce
ما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ya ce inna ma ashku, ina kai ƙara basi, kaji fa, inna ma kaɗe ashku, ina kai ƙara basi damuwata wa huzuni da baƙin ciki na ilallah, zuwa ga Allah, la ilaikum, ba ku nake gaya kuka ba. Wa huwa allazi tanfa'u shakawa ilayhi, shine yake kai damuwa gurin sa. Eh, shine mai yayi damuwa. Allah ka yi mana damuwar mu. Ashe kaga duk mu ƙyale kowa yanzu mu koma gurin Allah. Ko gwamnatin yanzu da ake ta surutu, mu komo gun Allah mu kama istighfari. Eh, a tsawatar masu zina su bari, masu shan giya su bari, masu luɗi su bari, masu cin ruwa su bari, masu kaza su bari, a dinga zumunci, a riƙa ƙaunar juna, mu koma gurin Ubangijinmu. Komai yana hannunsa, shine mai yaye damuwa, arziki, talauci, kashewa, rayawa na waye, albarka ta waye, zaman lafiya na waye. To Allah ba mu zaman lafiya. Allah ka yaye mana masifin da muke cikin su. Kaji ice ina kai karar damuwa na ne zuwa ga Allah. Bakin ciki ne wanda ba a ainihin haƙuri har sai an bayyana mutane sun sani. Amma ba wai ina bayyana don ku sanin ba ne, bakin ciki ne in yi girma ba dama sai ya bayyana duniya ta sani. Shi yasa har kuka san me nake ciki. Amma ni wa huzuniya ila Allah wa a'lamu, ice kuma ni Yaquba na sani daga Allah ma la ta'lamuna, abin da ku ba ku sani ba. Bi anna ru'ya Yusufa suduku wa huwa hayy, na san mafarkin da Yusufa i gaskiya ne, Yusufa na nan da rai. Kaji fa manya mala. Sai Allah ya ce
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Sai ya ce ku zo, itaro ‘ya'yansa, ina Bunyamin, ina Robili, ina Lawi, aka tattaru, zai ba su doka. Kaji suna zama, ya ba su shawara su ba shi, haka ake so fa, a riƙa shawara da iyaye. Kaji fa, ice ya baniya, ya ‘ya'yana, izhabu, ku tashi ku tafi, fatahassasu min Yusuf, ku je min neman Yusuf cikin duniya, cikin garuruwa. Tahassasu kenan neman alheri, tajassasu kuma karkai bincike akan abu, bincike ne akan marar daɗi. Ba ga Allah ya ce ba, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ka daina tuhumar laifin dan uwanka, ai yayi kaza, ai yayi kaza, lullubewa kake, kai dai ka ce Allah hire shi kawai. Ka ji fa, fatahassasu min Yusuf wa akihi, da dan uwansa Bunyamun, ya ce aye idalabu kabarha kabarhuma, ku nemo min labarin su. Wala tai asu, ka ji fa, kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah.
Ba mai yanke ƙauna daga jin kan Allah sai mutane kafirai. Fanɗalaku nahwa Misra li Yusuf, sai suka tashi kuma aka ɗaura raƙuma, sai aka koma Masar. Za a je a yi awu kuma a ji wanne hali ya ɗauka shi sarki dangane da ‘yan uwan nan nasu. Sai Allah ya ce,
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Allahu akbar. Falamma dakhalu alaihi, sai ga su a Masar, mu kalle su sun shigo fada. Suka je suka gaisuwa, suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki mai girman daraja, massana wa ahlana durru, cuta ta sami mu da iyalanmu, ita ce yunwa. Waji'ina bi bida'atin muzjatin, ko mun zo da kuɗaɗe waɗanda suke wasu daraja wanda ba za a karɓe su ba. Wasu malamai suka ce a lokacin ba ma kuɗi ba ne, sunan suna noma inibi ne da zaitun, sai su kai can sai kuma a ba su abinci. Kamar yanzu yadda wani gun ana noma masara, wani gun ana noma gero. To sai ku masu gero ku kai a baku masara, ko mai masara ya zo a bashi gero. To kuma wannan shekarar geron da ka kai don a baka masara tana da daraja fiye da gero, sai ka kai butiri, kaga ba kowa zai karɓa ba sai yanda ya isa. Saboda haka suka zo fada, sun san gurin akwai ne, ko mai jin kai mai tausayi. Haka ake son shugaba ya zo mai adalci. Mai adalci. Suka ce waji'ina bi bida'atin muzjatin fa aufi lana alkaila, ka daure ka cika mana, atimilana, ka cika mana awu, wa tasaddaq alaina, kuma ka daure kai mana sadaka. Ka ji annabi manya irin wannan na neman sadaka, ai ta ɓaci sadaka. Amana da kyau mu yawaita sadaka mu ma yanzu. Annabi ya ce as-sadaqatu tasuddu 70 baban minal bala'i, sadaka tana toshe hanyar bala'i 70. Annabi ya ce sadaka kuma tana jawo musulmi arziki, in kana yawan yin ta albarka sai ta shiga. Ice kuma sadaka takan hana musulmi mutuwar hujja. A Madina fa ya tara 'yan kasuwa, ya ce ya ku 'yan kasuwa, sahabbai fa, fashubu bi akun bi sadaka, ku cuɗanya kasuwancin ku da yin sadaka, in ji manzon Allah. Ice kuma ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kare kanku da shiga wutar Allah koda da tsagin dibino, ku riƙa sadaka. Ashe yin sadaka yakan hana shiga azabar Allah. Sai annabi ya ce wanda bai samu abin da zai sadaka ba, kar hankalinsa ya tashi. Fa bi kalimatin tayyiba, kyakkyawar kalma gurin mumini sadaka ce, in ji annabi. Kaga kaya ko kwalaba ka ɗauki akan hanya, kai sadaka. Sadakar riga ce, abinci ne, sutura ce, gida ne, komai. Ba he kuli kuli ba. Sassawan kalo da kuli kuli wani he kuma da ciki. Ai ta kirki. Ko ba gaskiya ba? Ai sadaka wadda kai ma da za a baka daɗi zaka ji, to ɗauki ka bayar, in ji manzon Allah. Wa tasaddaq alaina, kai mana sadaka. Inna Allah, lalle Ubangiji, yajzil mutasaddiqina, iya sakawa ga wanda suka yi sadaka. To yayin da ya ji abubuwa wato sun zo masa cikin wannan siga, ga daman tausayi suna gabansa, sai ya ce musu,
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
Qala lahum tawbikan kenan, i faɗa hal ice alimtum ma fa'altum bi Yusuf min ad-darbi wal bai'i wa ghairi zalik. Ice shin kun san ku abin da kuka aikata dangane da wani ƙanin nan naku Yusufa? Aka ce baba ba mu mu je kiyo. Aka fita bayan gari, da aka je daidai gonar wane, shi wane ya ce kai ka sake kaza daga yau. Wane ya dole shi, wane ya tuɓe mai riga, wane ya ce mar kaza, wane ya kai shi bakin rijiya, wane ya jefa kaza, wane ma bayan an sa ya jefa dutse. Kwa tuna wannan? Suka yi ta gaya musu abin da duk duniya ba wanda ya san abin sai Allah. Babansu bai sani ba, babarsu bata sani ba, abokai ba su sani ba. Iz antum jahiluna, ice lokacin ba ku san me zai samu Yusuf ba, wanne mataki zai taka. Yayin da suka ji wannan sai suka yi shiru, sai ƙwaƙwalwa ta fara ba su saƙo. Suka yi kurum, sai suka mar jawabi.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah sa mu cikin masu kyautatawa. Sai suka ce, ƙalu suka ce, a'innaka la anta Yusuf, ko kai ne Yusufa ne? Kai ha anta Yusuf, kai ne fa Yusufa? Ƙala ana Yusuf, ice ani ne Yusuf, wa haza aki, kuma wannan ɗan uwana ne. Dabara na muku tun zuwanku na farko na gane ku. Ku je ku dawo, ku je ku dawo. Ice ni ne Yusuf, wa haza aki, wannan ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya baiwa gare mu, Allah ya kyautata gare mu. Ka ji fa malam. Yace qad manna Allahu alaina.
Innahu man yattaqi, ice duk wanda iji tsoron Allah, wa yasbir, kuma yayi haƙuri a bisa abubuwan da za su same shi akan gaskiya. Haka fa ake so ka hada biyu, man yattaqi wa yasbir, ka ji tsoron Allah kuma sai kai haƙuri. Yasa ka ji haƙurin nan Allah ke ta gaya manzo Allah ya haƙuri, wasbir, ice wa ma sabruka illa billah. Ko ba haka Allah ce ba? Eh, haka Allah ce manzo Allah, fasabir kama sabara ulil azmi minar rusul wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibul huti. Haka Allah ya ga manzon Allah. Ice wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Haka za mu yi ta gani Allah na ga manzon Allah kai haƙuri, kai haƙuri. Mu ma haka Allah ya jero aya 99 Qur'ani akan haƙuri. Ko takara kake kaji wani gun Allah ya ce as-sabirina was-sabirati, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata 'yan aljanna ne. Wani gun ya ce inna Allaha ma as-sabirin, wani gun ya ce inna Allaha yuhibbu sabirin, wani gun ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab. Masu haƙuri ku haƙuri, kiyama ara ku akwa aljanna ba hisabi, Allah samu ne. Wani gun ya ce wa jazaihum bima sabaru jannatan wa harira. Kaji haƙuri fa inda ya kai su. Ulaika yajzauna al-ghurfata, ya ce bima sabaru. Amma haƙuri yana da wahala. Kaga mu nan wannan ya damu da wannan, wannan ya zuba wannan ido, yasa Allah ya ce waja'alna ba'aru kulli ba'arin fitina atasbiru. Har rantsuwa Allah ya ce wal asar innal insana lafi kusur. Sai ya ce me? Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Haƙuri ya da kansa a zauna lafiya. Yasa ya ce wa bashirus sabirin. Mala'iku suka buɗe kyauran aljanna za a fara shiga, alasa da mu. Abinda za su ga annaba da mu'mine da sahabbai da shada'u da salihina da siddiqai, su ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbada. Sannan ku da haƙuri shi kawo ku wannan gida. Matarka ce sai kai haƙuri, ɗanka ne sai haƙuri, makocin ne, yaronka ne, ma'amala ce sai an yi haƙuri. Sai aka yi gaci a daure. Abinda haƙurin bai bar shi haƙurin ba zai ba. Innahu ya ce man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yuri'u ajral muhsinina. Allah baya tauye ladan masu kyautatawa. Allah sa mu cikin su.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Suka rantse da Allah suka ce haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu da mulki da kuma sauran haka. Kai wa in kunna lakadiina, mu kan masu laifi ne cikin lamarin kai Yusuf.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Amin, Allah ya amsa mana. Yace qala la tasriba, ya ce daga yau ba zargi ba laifi gare ku, ba laifin komai akan ku. Kaji mala ya gafirallahu lakum, ya ce Allah ya ji kanku. Ya musu addu'a jumla du'a'iyya. Wa huwa arhamur rahimina. Yace kuma shine fiyayyen masu jin kai. Wa sa'alahum an abi, sai ya ce to ya lamarin baba kuma? Suka ce baba yana ta kuka bai ganin ka har ma ya makance yanzu. Sai hira kuma ko an zo gida, ashe duk abin da ake a gida ake yin sa. Allah me yanda ya so kenan. Kaji fa. Yace yanzu baba baya gani, suka ce baya gani. Sai ya ce to ku dakata. Ya shiga daki sai ya ɗauko riga ya ce
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Ya ce ku tafi da wannan riga tawa, riga ce wacce aka sa Annabi Ibrahim Jibril ya kawo ta daga aljanna lokacin da za a jefa shi a wuta ɗin nan, inda Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To Annabi Ibrahim tana hannunsa ta zo wajen Ishaqa, Annabi Ishaqa ta da hannun Yaquba, za a je kiyo ya saka wa Yusufa, tana nan tana bibiyar Yusufa har yanzu, wanda duk mai larura ya kusance ta ya shayi kan hinta sai ya warke. Ice ku je ku jefa ta a fuskar baba, ya ti basiran, kajifa zai yasiru basiran, zai zama mai gani. Wato ni bi ahlikum ajma'ina, ku zo mun da iyalanku gaba ɗaya ku baro wannan gari ku dawo nan. Shikenan kwa suna baro garin Masar sun fito gonakai irin bayan garin nan, sai Allah ya ce
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Kaji yayin da fatake suka baro garin Masar za su kamo hanyar gida, tafiya ce fa za a kwan 8 ko 11, raƙumi fa yanzu raƙumi ya kwan 8 ina za shi zatanka, tafiya ce mai yawa. Sai iska ta kwaso ta zuba, sai ta kai fuskar Annabi Yaqubu sai ta zuba. Allah ya ce wala ma fasalatul iru, yayin da fatake suka fuskanto ainihin wato hanyar gida, qala abuhum, sai ga Annabi da Yaquba na gida tare da 'ya'ya da jikoki, ya ce inni la ajidu riha Yusuf, Ni fa ina jin ƙanshin Yusuf fa, ba fa ƙanshin rigar ba, ƙanshin ɗansa yake ji. Laula an tufannidun, ba dan kar ku ce mun tsufa ba ne, ba dan kar ku wata da ni ku ce dama na sabo irin wannan ba, ina jin ƙanshin Yusufa. Sai ku abin da yake gudu ya faru.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Suka ce muna rantsuwa da Allah, suka faɗa gare shi, kana nan cikin abin nan naka dai da daɗe baba, abu ya wuce ya wuce, kaki ka bar shi baba. Har yanzu ka ce Yusuf zanga da Yusuf kake yi. Sai Allah ya ce:
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا.
Na'am.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Yayin da mai bishara ya zo da riga, shine aka ce dama shi ya kawo rigan nan ta jini, sai ce to ku bani ta farin ciki kuma in kai baba, ni na kai ta damuwa, na kai ta alheri kuma. Ka ji fa mala, qala allama qul lakum, annabi Yaquba ana jefa a fuskarsa sai ga gani fayo, sai ido idamu. Dama annabawa za su iya larura, kaji ya samu ciwon ido ya warke. Kaga kai yanzu ka iya ciwon kafa tutur har aje lahira, a rasa hannu ko a rasa kunne ko a rasa ido. To su ba sa irin wannan, sa iya larura amma ba inda za ta zo ta kauce, jarrabawa ce dan a kara musu lada. Eh, kaji fa ya ce shin ban gaya muku ba ni na sani daga Allah abin da ku sani ba? Yake gaya wa 'ya'yan nasa. To daga nan sai suka fada kuma nan ma suna gaisuwa.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Suka ce baba muna ka nema mana gafarar Ubangijinmu, mun kasance masu laifi.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Yace da sannu zan nema maku gafarar Ubangiji, innahu huwal ghafuru, Ubangiji mai gafara ne, rahimun mai jin kai. An ce ya jirkinta wannan addu'a bai yi musu a lokacin ba har zuwa wato asuba. Kasan lokaci ne mai tsada, ko zuwa daren Juma'a. Eh, wannan kuma haƙƙi ne na annaba cewa an ka zo ka ce su nema ma tuba, in sun nema Allah sai ya karɓa. Dama annabi ko ya shi addu'a ya za a amsa. Wannan yana nuna mana mu kar mu bar wa'annan lokutan a banza, kamar daren Juma'a, kamar asuba ta kowace lokuta ne masu tsada masu alkhairi. Eh, saboda haka ai kaga annabi ma Allah ya ce masa ko wala wannan iz ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahum ar-rasula lawajidillaha tawwabar rahima. Eh, da sun zo maka ya rasulullahi kuma kai ka nema musu gafara Allah, da Allah ya gafarta musu. Ashe kaga a iya kama kafa, lalle dole ne mutum ya kama kafa da manzon Allah. Eh, wanda ya rasa annabi ya shiga uku, sallallahu alaihi wa sallama. Yasa kaga cewa ka iya Annabi Musa zamanin sa, wacce mata zo ta ce Musa ka roki Allah ya karɓi tubana. Yace ke mai kika? Ita ce zina na yi, sai na samu ciki, da na haifi dan sai na kashe shi. Itina matsalar zina, itina kisan kai, shi hankali iji abin yamin nauyi. Ice fita ki bani guri, sai ta tashi tana kuka. Sai Allah ya tura Jibrilu, ice a zo a gaida Musa. Ice yaya baiwa ta ta zo zan karɓe ta, ya kore ta. Ka ji malam, duk laifin da kai in ka zo Allah ya karɓe ka. Masu laifi su dage da tuba, la taqnatu min rahmatillah, a yawaita istighfari. Sai dai ba a so ka tuba ka dawo kamar kana izgili kenan, a zama taubatan nasuha. Sai ya ce Allah ya ce ya ta zo zaka kore ta, Musa ya ce yana gaida kai, amma ya ce kai haƙuri, baka ga laifin da ifinata a bayan ƙasa ba. Annabi Musa ita na zina, ita na kisan kai, ice wannan laifi ne na wannan mata? Ya ce tariku salata ya fi ta laifi a gurina. Tariku sala, mai barin sallah amida muta'ammida da ganganci, lafiyarsa kalau ke sallah. Ta yanzu ba gashi ana tolakanta sallah, me ya same mu? Ga ba haɗin kai, ɗan ƙanƙanin guri sai kaga ana jami'i huɗu biyar, can su shida, can mutum uku, can mutum biyu. Wai me ya kawo wannan masifa ne? Allah malam, Allah ka yi mana wannan masifa. Ba za mu haɗu gaba ɗaya mu mi ba, kowa ya zama liman dole. A riƙa haɗa kai muna cika guri muna sallah, al'ummar Rasulullahi. Falalar jam'in nan mun santa, a riƙa yi. Yace zan nema muku gafarar Ubangijinku, innahu huwal ghafurur rahim. To daga nan kuma sai aka tattaro shi da iyalan gidansa su 72, sai aka taho za a zo Masar. Annabi Yusuf kuma sai ya fito ainihin tare da ainihin wato wannan ainihin manyan mutane, ya fito bayan Masar zai tare su. Sai Allah ya ce:
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Haji, yayin da suka zo garin Masar, annabi Yaquba da iyalan gidansa, annabi Yusuf ya fito garin Masar zai tare su. Allahu akbar.
An zo an ɗan yi rumfuna haka. Annabi Yakubu ya jingina da babban ɗansa haka, sai hango da akai. Yace wannan fir'aunan Masar ne? Yace ɗanka ne baba. Aka zo, Allah ya ce awa ilaihi, ya taro iyayensa ko?
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه أبويه على العرش. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Allahu akbar. Qur'ani kenan. Allah saka ma da alheri. Allah ka riƙa gingidi mala ana karatu. Allah ya ce fa iza wa iza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Me yasa aka ce in sallah ce ta bayyana karatu, in liman na yi mu shiru mu saurare shi? Mara biyu haka ake so. Kaji fa mala. To kaji mala. Allah ya ce yayin da suka taho, Allah ya ce falamma da kalu ala Yusuf, yayin da suka shigo falamma ko suka shigo suka taho sun zo gun Yusuf, ya tare sa bayan da kai a bayan gari. Wa qala dukulu Misra insha Allahu aminin, ya ce ku shigo Masar in Allah ya so kuna amintattu. Kaji fa, Allahu akbar. Iyayensa akar maka Allah Malam Muhammad. Eh, kaji malam. Eh, to aka zo aka shigo gari kuma sai aka ƙara su fada, aka haɗa musu ainihin walima. Annabi Yusufa wa rafa'a.
ورفع أبويه على العرش وكروا له سجدا.
Wa rafa'a abuwai ma Rabiu, sai ya ɗauki ainihin iyayensa ya ɗora akan gadon sarauta. Nan ga baba wato a dama, kamar yadda Malam Muhammad yake zaune a damata, nan kuma ga hagun kamar yadda malam yake kusa da ni, suna kusa. Ya kalli babansa yace baba kana ta kuka har idan kai makance baka ganni ba, baka san kiyama za ta haɗa mu baba. Yace Yusufa na san za ta haɗa mu, ni kuma ba wai tsananin wannan son ne yasa nake ta kukan ba, ti kuma tsoron da nake kiyama ta tsaya ga ni ga iyalan gidana muna aljanna leƙa ban ganka ba, rabuwan nan tamu ko addinin ka ya rabu da kai. Ka ji fa malam, ice tsoron da nake ji ko yaya addini, kukan nake ta yi kenan. Ka ji malam yadda ake kula fa. Mun yanzu wani ɗansa iya sallah ma bai damu ba, matar ta ne oho, in dai dare zai a ce komai shikenan, ta yi kar ta yi Allah malam, kar ka kula da mutane, wajibinka ne. Annabi yake dukkan mu masu kiyo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai an tambaye ka amanar da aka baka. Matarka ce, kula da addininta da al'adunta, kai ta nasiha, kana addu'a, kana neman taimakon Allah. Ɗanka ne, kula. Yanzu duk ba gata yake kawo nan lalacewar yaran ba, daga gata ake sakaci kuma abin ya zo ya fi ƙarfin mutane. Dole ne mu riƙa kula da iyalanmu, su ma 'ya'ya kuma su riƙa shawara da iyaye. Ma yanzu wani baya shawara da iyayensa, sai dai je gun abokai, ai wai su tsofaffi ne na da, kuma sun ratso abin da baka ratso ba, abin da suka hango baka suka hango shi ba. To ba sama da iyaye. To yanzu shawarar ma ba a yi da iyayen, balle ma a ce za abin nan da su, sai dai a je can wata unguwa, wani ma sai sati zai zagaya ya gansu, wani zai sai shekara bai ga iyayen ba. Komai sai dai a tafi sai shawara da mata ko? To mace ku shawarar ta ina take zuwa ne? Me yasa yanzu da abu ya lalace? An yadda ka yadda da shawarar mace. Malamai suka ce guri uku, Malam Muhammad, guri uku. Da safe za ka fita, tace tsaya ban ka karya, tsaya ka karya. Da daddare ka buga gida, tace kar ka fita, kar ka fita. Biyu, tace a kai yaron nan makaranta, to ka yadda a kai shi. Amma ma nan wai za ka tsaya kana wani abin nan. Tafi gurin manyanka ku tattauna, in suka ce kar ai, kar ai, ya albarka ta samu. Baka ji labarin wani mai bin Allah ba cikin rahabaniya na zamanin Annabi Isa? Waliyin Allah ne na gaske. Sai Allah ya masa wahayi cewa ilhama aka sanar da shi, an ba shi lamani ya roki abu uku gurin Allah, an ba shi wannan abu. Yanzu kai ne me zaka roka? Sai ka roki aljanna ko a raba ka da zaman wannan ƙasar tamu. To me zaka roka? In kuɗin ne ma baka zaune lafiya yanzu, in talaucin ne kawo kowa kuma matsala, ibadar ma ba ta yiwa da talauci. Sai ya gaya wa matarsa, sai ta ce to ka daure ka roƙi bini ka bani guda ɗaya. Ka ji wala? Ya ce to me kike so? Ta ce ni ka roƙi Allah ya mai da ni kyakkyawa, in zama kyakkyawa. Ya ce to shikenan. Sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, kawai sai ga ta kyakkyawar mace.
Kowa ɗaki in ta shiga mai duhu sai ya haske. Ha, he ta ci ado, ina za ki ne? Ta ce a haba, ai na fi ƙarfin zauna da irinka kuma. Kalle ni fa. Yace to ai malam ke abu iya da a duniya sai zuwa kallanta ake saboda matsayinta. Ke wani sarki ya ji labari ya aiko ya ce a zo a kawo ta tun ƙarfi, wannan ai tamu ce. Aka zo aka fita da ita aka tafi. To malam ya ce to Ubangiji ina da fa buƙata guri abi a gurinka, ka me da ita buri. Tana gidan sarauta sai ta zama buri, aka kama dukanta zugun zugun sai ta dawo kuma gidan mala. Mala ya rasa yadda zai, tana shanshana shi. Ya ce to Ubangiji buƙata ta fa saura ɗaya, ka me da ita mata ta irin ta da. Sai ta dawo, buƙata ukun ta tafi ame. Tan ba a ba su tarbiyya balle ma ka karɓi shawararta. Dan miji bai isa ya gyara mace ba, iyaye ke gyara. Ta yanzu komai ya zama kuɗi. Allah sauke mana wannan masifa. Wa rafa'a abuwaishi alal arshi, ya zaunar da iyayensa akan gado, ga baba ga baba. Kaji fa, wa karru lahu sujjada, sai suka faɗi suka yi masa sujjada. Aka ce a'a, ta sunkuyo ce ba ta kai goshi ƙasa ba, irin gaiso kenan ta wannan zamani. To yayin da suka yi wannan sai ya ce,
وقال يا أبت هذا تأويل الرؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا.
Na'am.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Kaji mala. Wa qala ya abati, ya ce ya babana, haza tawilu ru'yaya, wannan shine fassarar mafarki fa wacce na yi min qablu, tun da can, tun yana yaro aka yi wannan. Ba ya ce inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhu li sajidina. Yace qad ja'alha rabbi haqa, Allah ya sanya ta gaskiya. Wa qad hasana biya, Ubangiji ya ni'ima gare ni, iza kharajani min sijini, lokacin da ya fito da ni daga kurkuku. Bai ce sanda ya fito da ni daga rijiya ba, dan kar ya tuno abin da ya wuce saboda girmama ƴan uwansa. Ai ya ce la tasriba alaikum al-yawma, zance ya wuce, to ya wuce din. Amma banda mutumin yanzu, kamar ya ce he na rama, ku bar shi, na fi shi mugunta, bar shi zan ma sai ya manta ta ku. Ba haka muke ba yanzu? Allah sauke. Eh, mu riƙa ahuwa ga junan mu ƴan uwa. Eh, kai ma za ka yi wa wani kuskure sai ai ma ahuwar. Eh, min ba'adi ya ce tun gabanin waja'a bikum min al-badawi, kuma ya zo mun ku daga ƙauye. Aka ce a annaba ba dan ƙauye. Aka ce annabi Yaquba a birni yake, ya hijira ya koma ƙauye. Yace ya zo mun duku daga wannan gari min ba'di an nazaga shayda, tun kafin shi dan a fasa da ya bata baini wa baini ikiwati, tsakanin ni da ƴan uwana. Inna rabbi ladihul lima yasha, Ubangiji mai tausasawa ga wanda ya so. Innahu huwal alimu bi kalkihi, masani ga halittarsa, hakimu fi sun'ihi, gwani cikin aikinsa. To annabi Yaquba ya zauna, annabi Yusufa ya zauna tare da iyayensa. To daga nan annabi Yaquba ya mar wasiya ya ce in na mutu kar ka binne ni a Masar, ka ɗauke ni ka kai ni can gurin kabarin iyayena can abin nan, wato Falastinu, ƙasar Sham. Eh, ka kai ni can. An ce kuma da ya rasu can ya kai shi. Da ya dawo kuma ya samu shekara 13, shi ma annabi Yaquba sai kuma Annabi Yusuf kuma sai ya fara bege. Shi Annabi Yusuf kuma sai Allah ya ce,
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ya ce rabbi, ya Ubangiji, kada ataitani minal mulki, hakika ka ban mulki ka, wa allamtani min tawilil ahadith, ta'birir ru'ya, ka sanar da ni fassara mafarki, fadir samawati wal ard, sammai da kasai kai ka fare su, anta wali fi dunya, ka ji ba kai ne mujibincin al'amari na duniya da lahira, tawaffani musliman, ka karɓi rena ina musulmi. Kai musulmi ya gode wa Allah. Wa alhikini bi salihin, kuma ka hada ni da bayinka salihai, minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i, ya ce wa salihina, Allah ya hada mu da su. To bayan Annabi Yusuf yayi wannan addu'a kuma an ce kwana 7 ya bar duniya. Kaji fa, kwana 7 ya bar duniya. Fa subhana man lan qira alai mulki, sarki tabbata ga wanda mulkin sa baya karewa, shine Allah. Yasa he duk wanda aka bashi wata kujera to ya ji tsoron Allah, wannan abun zuwa zai ya wuce. Aikin duniya kenan, wannan su zo su kau, wannan su zo su kau, kuma har ƙarshen duniya ya zo.
Ya zo suke cewa in kai wannan addu'an kana yawan yin ta he ka mutu da wuri. Amma ba gaske ba ne ko? A haba malam, Qur'ani ne fa. To Annabi Yusuf shine za mu yi ga wannan kusan. To Allah sai ya ce:
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Zalikal mazkur min amr Yusuf. Allah ya ce wannan labarin gaibi ne, min anba'il gaibi ya Muhammad. Abu ne na gaibi muke baka labarinsa ta hanyar wahayi, muke maka wahayinsa. Dan wa ma kunta ladaihim, ai baka tsakaninsu, idza jama'u amrahum wa hum yankuruna, sanda suke tattaunawa, ya zami da hi, ya zami da hi, Allah ya ce baka nan. Zamani ne na da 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 muka ɗauko muka baka. Musulmi ya ji daɗi mana, yasa babbar mu'ujizar Annabi Alqur'ani. Jama'a, mu riƙe Alqur'ani, muna karanta shi, muna aiki, abin da ya kahi ne zaman lafiyar mu. To wannan kisa kusan ƙarshen ta kenan ko? Ai ma kai sura ko mu shiga. Dan muna son mu dan yi addu'a yau tun daga muna da taro da yawa akan wasu masoyan mu mala, wanda dare da rana muna musu addu'a ƙwarai da gaske. Dan ba a manta masoyi, yasa da Allah ku dan yi haƙuri, dan zauna za mu yi musu addu'a. Kamar ko wani bawan Allah, Alhaji Sulabici, Allah saka masa da alkhairi, Allah ka taimaka masa. Kaga ga Alhaji Ma'azu, ya zo suke ta ƙoƙari. In ba irin nasu mutane sun damu da wa'azi yanzu. Allah ya kaɗe musu hau wannan mutane, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga Alhaji Ɗanladi, masoyinmu na gaske. Ga yallaɓai Alhaji Bala, Allah ka ɗaga darajarsa, matsayin da yake so Allah ka bashi. Allah ka taimaka mana soyayyen nan tamu da mu da su, Allah sa ha aljanna haka albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Ka duba nan da muka je Hotoro gidan su Alhaji Ibrahim, ba da kai muka je ba wajen su Alhaji Ya'u da Husaini ko? Masoya kenan malam, Allah ya saka masa da alheri. Ai har gida ya biyo da nan yana abin nan. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya buɗa musu duk inda masoyan mu suke, da wadda muka sani da wadda ba mu sani ba. Yau za mu musu doguwar addu'a. Dama can mu ne dare da rana, musamman nan inda muke saukar Qur'anin nan ran Litinin, mu ne musu addu'a, Allah ka taimaka mana mu da su. Kuma wani wa ƙasar mu addu'a, Allah ba mu zaman lafiya. Dan ga damuna ta shigo. Muna ta addu'a alherin cikin damunar Allah ya ba mu, sharrin kuma Allah ka kiyaye mu. Muna addu'a game da ainihin harkokinmu na rayuwa da kuma waɗanda muka rasa masoya irin su Alhaji Nura, Allah ya gafarta musu. Babansa yana nan shi ma masoyi, na daɗe ban abin nan ba mu haɗu ba dai. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka bashi galaba da rinjaye shi ma. Duk inda muke dai masoya dai, da wadda muka sani da wadda ma sunansu ba sai ya zo ba, Allah ka saka musu da alkhairi. Sai ku ɗan yi haƙuri mu abin nan mu musu addu'a. Wa ma ko? Wa ma aksaran nasi ko?
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah ya ce yawancin mutanen Makka ya Muhammadu ba waɗanda za su ba da gaskiya ba ne ko da kana kwaɗayi ala imanihim, a bisa su ba da gaskiyar. Suna nan da ja da gaskiya, ba masu ba da imani ba.
وما تسألهم عليه من أجر.
Wa ma tas'aluhum alaihi min ajr, kuma baka tambaye su lada ba dangane da karatun Alqur'ani. Ai wa'azi ane ne domin Allah ko? Sai dai ko mai taimako ga sunan su ne mana. Allah saka musu da alkhairi. Mai wa'azi sai dai yi wa'azi dan Allah. Ladan yana wajen Ubangiji. Ga sunan suna ta sadaka jariya. Shi Alqur'ani Allah ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Alqur'ani bai zama komai ba illa zikirin izzatul lil alamin. Kaji fa, gargaɗi ga mutum ga aljan, su ne wanda aka kallafa mana wannan, aka turo mana wanzanni ga suna.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Yace ai da yawa ayoyi na sama da ƙasa ga sunan kuna wucewa sai ku kau da kai. Mu riƙa kulawa da ayoyin Ubangiji. Sama aya ce ta Allah, karnan da muke takawa aya ce, wuta aya ce Allah, ruwa kai in ba Allah ba ya sai ruwa. Duba hajiyan da aka saki ruwan nan sai Allah, kuma izo bai kashe kowa ba. Gidajen ku kalau, harkokin ku ana ɗauke ku fito ku gama zirga zirga. Ka duba tsuntsaye in sun jero, duba iskan ana kaɗa ta, sai Ubangiji. Ka duba malam yanda Allah ke halitta fa. Mace na bacci ana halitta ɗa a cikin ta bata sani ba. Wannan ba ayar Allah bace? Motocin nan da muke hawa ba ayar Allah bace? Ai ishara ce babba. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard, ice dawa akwai ayoyi na cikin sammai da kasai, dalatun ala wahdaniyatillah, masu nuni a bisa kaɗaitakar Ubangiji, fi samawati wal ard, Cikin ƙasa, sama da ƙasa, yamurruna alaiha, kuna wucewa, wa hum anha mu'riduna, la yatafakkaruna kenan, ba kwa tintintini. Eh, ya kamata mu riƙa tuno ayoyin Ubangiji, kuma riƙa mutun ni'imomin da ya mana, muna gode mar. Haka kawai wata ranka zauna, da bani da aure ga ni ne aure, ba ƴaƴa ga ƴaƴa, da wani tsohon mahin nake hawa yanzu ga mota, da abin da zan ci wuya yake gashi, da bani da riga gashi har na yi riguna, da ni ake bai gashi bayarwa nake. Tuno wannan. Da wata ran ban da lafiya har ina ganin ko tafiya zan, gashi da lafiya. Kai ta tuno ni'imomin Ubangiji kana gode mar, sai ya karo maka. Eh, kada ya ƙara ta yawa, dan mutumin yanzu yaya sai ai ta bashi ka ji shiru, amma da an dan juyo sai ka ji malam kuka yayi yawa. To mu riƙa tuno ni'imomin Ubangiji, da baka san kaza ba yanzu ka sani. Eh, Allah ya ce to ka ji fara. Eh, ya ce wa ma yuminu.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا هم مشركون.
Yace mafi yawan su ba sa imani da Allah face sai suna hada Allah da wani. Eh, sai na hada Allah da cikin bauta. Sai shi yasa ana so mu gyara tauhidin. Duk abin da ya same ka daga Allah ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Sai dai in abu mara daɗi ka gani ka riƙa tuhumar kanka, saboda hi zunubi shi umi ne. Eh, abubuwan duk da kake marasa kyau ɗin nan suna nan suna taruwa ta he su jiyo, he masifa ta samu mutum. Yasa ake so a kaurace wa laifi gaba ɗayansa. In zama za ka yi sai da mutanen kirki, shi da za ka yi ka yi kyakkyawa. Duk abin da za ka yi, abin da yake gaban ka kai mai amfani. Haka ake buƙata. Mu yawaita sallah kan lokaci da nafilfilinta, yawan sadaka dan Allah, a riƙa kuma zakka. A riƙa zakka a dukiya fa. Yanda Allah ya ce sallah wajibi ce fa, zakka ga ta wajibi ce. Kuma zakkar a riƙa sanin waye kamata a baiwa, dan aje a tara a lahira. Ka gani Allah ya baka abu kai ta mamaki, ka ce ina ma duk gaba ɗaya abin da nake nan a rayuwata. Eh, illa wa hum mushrikuna, sai suna hada Allah da wani cikin aikin su.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Yace shin kafire sun amince ne mai lullubewa ta zo, ita ce azabar Allah, eh, mai rufewa ta zo daga cikin azaban Allah, ko kiyama ta zo musu bagatatan faji'atan wa hum la yashuruna, alhali ba su sani. Wannan suke jira izo ne, ana kiransu akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah suna kau da kai, ana kira akan abu annabi suna kau da kai, suna jiran azaba ne ta zo ko alkiyama suke saurare.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qul lahum ya Muhammad hadhihi sabili ad'u ila Allah. Kace wannan tafarki na ne wanda nake kira zuwa ga Allah, addinin Allah, addinin sa. Mu ma ba hawan da muke kenan ba, muna koyi da annabawa. Allah ba mu aladan abin da muke yi. Eh, in kace ko za ka koyi da manyan bayi sai kai haƙuri. In kana wa'azi baka da farin jini gurin mutane yanzu. Eh, ai ba su cika son gaskiya ba, sai dai daga Allah. Dai mutanen Allah suna nan. Eh, to Allah gane da mu abin da muke, kuma Allah sa mu yi amfani da shi. Eh, mu aiki da abin da muka ji. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga addinin Allah, amma ala basiratin, a bisa hujja. Qala Allahu qala Rasulullahi, ana ni wa man taba'ani, da masu bina. Kaji fa, wa subhanallah, tsarki tabbata ga Allah. Wa ma ana minal mushrikina, ni bana cikin masu hada Allah da wani a cikin aiki na.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم من أهل القرى.
Allah ya ce ba mu aiko gabaninka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam illa rijalan, fasi mazaje. A annaba ba mace. Yi kaji fa, ko Maryama yaya ka taba jin wa'azin Maryam? Hawa malam, duk zamani ya zo malam abu ya canja. Maza ku fito da malamai in wa'azin nema, a fito a dagi mu haɗa kanmu al'ummar Rasulullahi. Amma yanzu gashi kowa ya ware, in baka cikin jama'a sai ya zage ka. Allah ya ganar da mu, Allah ya haɗa kan musulmi. Ka ji fa, wa ma arsalna, ba ma aiko ba, min qablika, gabaninka, illa rijalan yuha, face mazaje da ake musu hayi, sa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Nuhu, ulil azmi dai ga sanan, sa Annabi Isa, suka yi wa'azi. Amma min ahlil qura, ka ji fa, yan birni ne, da annabi ba dan ƙauye, sai dan birni wanda kuma ike shi cikin yaransu, wanda ya fi kowanne ilimi da hankali da fasaha, shi ake aikowa, kamar yadda aka tashi Muhammadu Rasulullah. Shi ko duk duniya ba kamar manzon Allah. Eh, Allah ya ce shin min ahlil qura, sai dan birni. Afalam yasiru.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Afalam yasiru fil ardi, shin wannan kafire na Maka da kafiran duniya ne yanzu Ba sa tafiya ne a bayan ƙasa, fa yanzuru, su duba kai da kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen mutanen da masu ƙaryata littattafa da manzanni da gaskiya. Mu je mu ga Adama inda aka hallakar da su, ina Samudawa, ina mutanen Lud, ina mutanen Annabi Nuhu, ba a musu ruwan tufana ba? Ina Fir'auna? To Allah ya ce mu duba mana ita, wal aqibatu lil muttaqin, wal aqibatu lit taqwa. Amma duk wani barna Allah ta yi, fanzur kaifa kana aqiba. Dama ita rayuwa farko kar ta burge ka da tsakiya, ƙarshe ake so a kalla. Duk tare na sa ƙarshen mu kyau, ba kwa cewa komai. Eh, Allah ya sa ƙarshen mu kyau. Eh, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa albarka a rayuwar mu. Ka ji fa, ice ba sa tafiya a bayan ƙasa su duba ƙarshen waɗancan wanda suka ƙaryata annabawa, yaya ƙarshen su, ƙaryatawarsu, an hallakar da su. To a gaya wa mumine, wala dalal akirati, da gidan lahira shine aljanna, khairul lil ladzina taqaw, shi yafi alkhairi ga wanda suka tsaya akan hanyar Allah. Afala ta'qiluna? Kaji fa, shin yanzu kafiran nan ba za su hankalta ba, fa yuminuna, su ba da gaskiya da Alqur'ani? Allah ya ce:
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Allah ya ce to annabawa da muminai da malamai sai ku yi tai ku faɗa gaskiya, wanda Allah ya dafa ya shiri, Allah ya shirya mana su. Duk wani mai bin mummunar hanya, Allah ka shirye shi, albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Eh, alfarman la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk wani mai sabo Allah ka shirya mana. Sai yanzu abin yayyawa mana, ga cikin banza yi ake, a yi faɗa a jefa a masai, ya sa ya zauna lafiya mala. Ludin yi ake, ƙaryar yi ake, wasa da sallah. Allah a bakan mutane amma babu aiki. To sai a yi ta addu'a. Musulmin ne fake wannan fa. Ka duba giyan nan fa, shanta ake, Allah kuma ya hana. Ga ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah ya ce hatta idza stay asur rusulu, ai tayi ai ti annabawa su ebe tsammani cewa ba wanda zai sake ba da gaskiya da su, domin masu neman su ba da gaskiyar mabiyan sun karyata su. Kaji fa, annahum qad kuzibu, an karyata su. Ja'ahum nasaruna, sai ga nasarar mu ta zo. Fanun jiman nasha, Allah ya ce sai muka tsaidatar da wanda muka so, waɗanda suka bi gaskiya. Wala yaraddu ba'suna anil qaumil mujrimina, ba mai juyar da azabar mu kan mutane fa mujrimai, in fa mun so ta zo he ta zo. Saboda haka wannan jinkiri ake yi, wanda zai tuba i tuba, wasu kuma jinkirin i zama nimli lahul yazdadu isma. Yasa kullum mutum ya riƙa kamewa. Eh, in ka ga ba kyau ko ka hana, ka ji fa, ba haka annabi ce ba? Ko ba ya ce fali gayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika alfal iman. Ko ka sa ƙarfin jikinka ka hana, ko ka faɗa da baki, ko ba za a karɓa ba, kai dai faɗi, ko ka ƙi abin da zuciyarka. Eh, haka ake nufi. Eh, ka ce to ba zan iya cewa komai dai, amma Ubangiji Allah ba na so. Eh, ka heda wa Ubangijinka, abin ya muku nauyi. Irin wannan laifuka an suka tattaru ba shine kake jin girgiza ƙasa a wasu ƙasashen ba? To mutane sun yi fakare, sai masifa ta zo kenan. Allah ya ce to ana nan ana nan sai ga nasarar mu ta zo, ainihin ko ba mai juyar da azabar mu ainihin kan mutane mujrimai, su ne kafirai.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim, ai ya kasance cikin kissar annabawa iri iri ga ta nan Alqur'ani, a bar izina ga ma'abota hankali. Duk mai hankali ya zama izina gare shi, ya ga yadda aka yi gwagwarmaya da ƙarya da gaskiya, aka danne ƙaryar. Kuma aka Allah ce ba bal na qazu bil haqqi alal batili fa yadda muguhu wala kumul wailu mimma tasifuna. Ya zama izina. Alwa'adu wal wa'idu, Allah ya cika alƙawarin su kan mu'mine, alwa'idu kan kafirai ya tabbata. To wannan Allah ya ce li ulil albabi, ashabul uqul, masu hankali. Ma kana hazal qur'an, wannan qur'ani bai zama ba hadisan yi fitira wadda ake kirkiro shi, ba kirkiro shi akai ba. Ta tanzilan mimman khalaqal arda was samawatul ula. Eh, saukakke ne daga sama, ba magana ce wadda aka kirkire ta ba. Eh, saboda haka Alqur'ani, walakin sai dai shi kawai ya kasance tasdiqan lazi bayna yadayhi, yana gaskata abin da ke gabansa.
Sauran littattafa ya gaskata Attaura, Linjila, Zabura da duk wani annabi da Allah ya aiko. Wa tafsila, da kuma bayani kulle shay'in, na dukkan komai wanda ake bukatuwa zuwa gare shi addini. Allah ya faɗi yadda za kowa zai zauna lafiya, cewa ku bi nan ku zauna, ko ba kai ce ba, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kahura wa hadainahu lajdaini, ko ba ka Allah ce ba? To ya gama, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wa hudan, kaji fa, kuma Qur'ani shiriya ne daga bata, wa rahamatan, rahama ce, liqaumin yuminun, ga mutane masu imani. Allah ya sa mu cikin su. Na'am.
Suratul Ra'adi madaniyatin wa haya 44 aya.
Karfe nawa yanzu? To, ai mata a taka barki na, ayi addu'a, ayi addu'a haka. Ayi sadakallahu lazim. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan saurare, wanda muka yi kuskure dan karanci ilimi, Allah ya mana ahuwa. Kuma Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya. Eh, tambaya ce yake? To kaji Malam Muhammad, kaji mara biyu. Wani da yake tambaya, babarsa ta rasu amma ana binta azumi, yara ma mata? Ku ne malamai. Akwai hadisin Annabi ko a cikin Buhari inda aka ce bayanin alaman mata wa alaihi siyamun, ko bayani akan wanda in mutu ana bin sa azumi ko. Hadisi akwai daga Aisha radiyallahu anha ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama ko man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu. Eh, wanda in mutu ana bin sa azumi, waliyinsa mai cin gadonsa sai ya rama masa, ya halitta. Eh, sai dai mu a nan Malikiya hadisin malamai sun rarrabu, aka ce in na bakance ne ya rama, in na wajibi ne ya abu na wasu a'a, in gaba ɗaya ne zai rama. Eh, dan Annabi yake cewa wani mutum ya zo gun manzo Allah, ko mace ce ma, tace babata ta rasu ana bin ta azumi, afa aqariha anha, na rama mata? Eh, akunta aka qarihu anha, na ƙara na rama mata azumin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu da ana bin babar taki bashi, kya biya mata bashin? Tace ƙwarai ko. Yace to ai fadinillahi haƙƙo an yi kwara bashin.
Allahumma anta hayyun qayyumun la takuzuka sunnatun wala nawmun. Ana abduka faqirun waqihun min babika wa babuka maftuhun lisailin fala tadridni ya arhamar rahimin. Allahumma nahnu bayna yadayka wala ta'azzubna binarika ya rabbal alamin. Ya giyasul mustagisina wa ya sariqal mustasarkina wa ya mufarrij karbar makarubin, kada tara makanuna wa ta'lamu haluna, fala yakfa alayka shay'un min umurina ya rabbal alamin. Allahumma ajirna minan nari wa min azabin nari wa min amalin yaqribuna minan nari. Tabaraka ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'izzna bit ta'a wa la tuzillana bil ma'asiya. Allahumma la turuddana ka'ibin. Allahumma la takilna ila anfusina tarfata aynin wala aqalla min zalik. Allahumma ajib du'aana bijaahi habibika Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa bi hurmatil Qur'an al azim wa bi haqqi asma'ikal husna ma alimtu minhu wa ma lam na'lam. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman arrahim almalik alquddus assalam almu'minu almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir alkhaliq albari'u almusawwir alghaffar alqahar alwahhab arrazzaq alfattah alalim alqabid albasit alkafir arrafi'u almu'izzu almuzillu as-sami'u albasiru alhakamu al'adlu al-latif alkabiru al'azimu alghafuru ashakuru al'aliyu alkabiru alhafizu almuqitu alhasibu aljalilu alkarimu arraqibu almujibu alwasi'u alhakimu alwadudu almajidu albaisu ashashidu alhaqu alwakilu alqawiyyu almatinu alwaliyu alhamidu almuhsi almubdi'u almu'idu almuhyi almumitu alhayyu alqayyumu alwajidu almajidu alwahidu alahadu as-samadu alqadiru almuqtadiru almuqaddimu almuwakkiru alawwal alaakhiru alzahiru albatinu alwali almutaali albarru attawwabu almuntaqimu alafu arraufu malikul mulki dhul jalali wal ikram almuqsid aljami'u alganiyu almughni almu'ti almani'u arraru annafi'u annur alhadi albadi'u albaqi alwaris arrashidu as-sabur ya rabbal alamin. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala taj'al musibatana fi dinina wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu ammatika nasiyati bi yadika mari fi hukmuka adlun fi qara'uka. As'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اللهم إني أسألك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم، ارفع قدري ويسر أمري واشرح صدري واجبر كسري وغني فقري وأعدل أمري بفضلك وإحسانك يا من هو كاف هي يه عين صاد وحاميم عين سين كاف وألف لام ميم صاد ألف لام را حاميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بسر الهيبة والقدرة والجبروت والعظمة اجعلني من عبادك الصالحين وأهل طاعتك المهيبين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد، أسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما، يا مجيس أجسني. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من يكتفي عن خلقه جميعا ولا يكتفي عنه أحد من خلقه جميعا، يا أحد من لا آخر له، انقطاع الرجاء إلا منك، وكابة الأمال إلا فيك، وسدد الطرق إلا إليك. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين أغثنا. Allah biya mana bukatunmu, Allah haɗa mu da haske da shirya, Allah ya ni'imta mu, Allah ya buɗa mana ƙofar alkhairi da mu da masoyanmu. Dukkan wani sharri Allah ka kawar mana da shi. Bukatun da ƴan uwa ke ɗora mana nauyi, Allah ka biya musu bukatunsu. Yadda muka zo garin nan, Allah ya wa garinku albarka, Allah ya zubo albarka. Ya man huwa kaf he ye ayin sad wa hamim ayin sin kaf wa alif lam mim sad alif lam ra ha mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bi sirril haibati wal qudrati wal jabaruti wal azamati ij'alni min ibadika salihin wa ahli da'atika al muhibin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma ighfir li wal walidayya. Allahumma arhamhuma kama rabbayani sagira. Allahumma inna nas'aluka al janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allahumma inni as'aluka min kulli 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 as'aluka min.